Yau koke zan yi, Ubangiji ka ida nufina, ida nufina. Isar da nufina ga al'umma.
A da waɗannan tukwanen kwana suke da wuta na dafa shinkafa ba dare ba rana. Duk girman filin nan mutane ke cika shi ana ta hada-hada. Ɗaruruwan kamfanonin sarrafa shinkafa ne reras a wannan wuri. Nasarawan Gombe kenan. Shekaru sama da 10 gwamnatin Gombe ta samarwa da 'ya'yanta wannan wuri. Dubban ɗaruruwan mutane ke sana'a a cikinsa. Matasa na da abin yi, jiha ta zauna lafiya, manoma na noma, ana saye ana sarrafawa a wannan wurin. Kuɗi na juyawa ana shanawa, amma yanzu wuri ya yi wuri, canjin kuɗi ya mai da kasuwa daji.
Duk sun rurrushe fatubalai da tura kumbaya. Najeriya.
Kafin zuwa wurin, na fara biyawa ta wannan studio don ɗaukar mai ɗauke-ɗauke amma na hotuna. Yasir ne ya yi mana jagora zuwa gani da ido. Abinka da mai hali, da shiga ta studiyon kun ga yadda suka shafe ni tas da Photoshop. In dai kuna buƙatar hoto a Gombe, to ga Arpat. Na shiga cibiyar man gyaɗa da ke tsotso wa Gombawa naira da dala, wurin da a baya motsin tafiya sai da dabara, amma yanzu gangancin gwamnati ya watsa mutane. Alhaji Abbas, sakatare ne na ƙungiyar 'yan man gyaɗa na jihar Gombe, ya zagaya da mu layi-layi cikin unguwannin rukunin kamfanonin samar da man gyaɗa da ke Nasarawan Gombe, wurin da dubban matasa maza da mata ke sana'a a kowace rana. Canjin kuɗi ya ɗaiɗaita shi kamar yaƙi ya ci gari.
Najeriya ta wayo kai cuna. Najeriya ta.
Nan wurin shi kaɗai ne ke aiki a maimakon 12n da ke jere a wannan layi, suna samar da mai ko na gyaɗa ko na waken suya sama da galan 100 a rana. Amma yanzu da ƙyar 20 ke fita don masu gyaɗa a ƙauye sun ce kashi an kare. Irin wannan tirelan sama da 200 ke saukewa wasu na kwasa a kowace rana a nan. Amma yau wannan kaɗai muka gani, tun safe ana kayan tirela ɗaya bai samu ba. Masu kaya a ƙauye 'yan kashin kari ne ba tare da wayar da kan manoma na ƙauye su koma banki ba. An ce kowa ya tattara ya miƙa a banki cinikinsa. 'Yan uwan Emefiele sun karɓa kuɗi kuma sun hana wa kowa kuɗi sai 'yan binni masu kumba susa.
Rabona da riƙe kuɗi ma dai ba ma aiki ba, har ga Allah yau kwana 15.
Direba zai zo ya tsaya, idan ma mun ce za mu tura masa kuɗi, zai ce bai da kuɗin da zai bi hanya. Mu gama zaga garin nan gaba ɗaya POS, mu je neman naira 30,000 ko 20 wanda za mu bashi ya bi hanya, babu.
Haka dai suke zaune kullum, idan mutum ya gaji ya koma cikin gari. 'Yan kuɗin da suke samu sun cinye na hannunsu, an tsaya cak saboda aika-aikan wasu masu sanko a gwamnatin sarkin noman Najeriya.
Allah kai tanyowa kai gudunmawa don gyara ƙasa ta Najeriya.
Ai transfer ai a ƙauye in ka je, ai alhaji, ai za su ce ka cuce shi ne ma. Za su ce 419 da aka musu. Wani ma account ɗin ma ba yi da shi.
Bayan mun bar Nasarawa, ba mu zame ko ina ba sai Balan Wada Plaza kusa da CBN a garin Gombe. A nan ziyara ne zuwa sabon ofishin Bobori Educational Services. Duk inda aka ce ci gaba bare ma na ilimi, ganin mu a wajen ba shi da wuya. A nan ofishin ba kawai 'yan Gombe ba, daga ko ina kuna iya neman Bobori don waɗannan bukatun naku. Neman shawara kan fita ƙasashen duniya, nema muku admission akan kowane course a jami'o'in ƙasashen waje, koyar da harshen Turanci ga masu buƙata, nema muku bizan zama daram a wasu ƙasashe. Bobori Educational Services sun kware a duba muku rubutun littafin da kuka rubuta don gyare-gyare. Suna ma iya koyar da ku yadda ake samun scholarship a ƙasashen duniya. Kuna zaune daga gidajenku, Bobori na iya shige muku gaba wajen buga muku duk littafin da kuka rubuta ko kuma kuke shirin rubutawa, ko kuma nuna muku hanya akan yadda ake rubutawa. Kamar yadda na zo ganin ido, kuma kuna iya zuwa wannan ofishi a tattauna don tauna jin daɗin gobe. Bobori Educational Services na nan a B4 saman benen Wadambala Plaza da ke kallon CBN a garin Gombe.